Hello, assalamu alaikum. Ina fata kowa lafiyar shi. Ya zafi? So quickly today I would like to talk, ina son yi magana akan maganin mata. Na san it's a topic that a lot of people don't like talking about, and it's a sensitive thing because mata, mafi yawancin mata yanzu abubuwan da suke yi kenan. To ni na son kawo wannan to your attention. I need you people to understand something. Maganin mata halal ne. Wani maganin matan, ba kowane iri ba. Ban na kasa understanding wani abu. You cannot take, ba za ki iya zuwa ki sha maganin BP ba in kina da ciwon kai, saboda kin san ciwon kai ke damun ki, ba BP ke da shi ba. So on your a right senses na ke as a human being, ba za ki ɗauki maganin da ba na wannan abun ba ki sha ma in ya curing wancan abun. So saboda Allah da Annabi, muna da hankali matan yanzu, muna da ilimin mu, mu ba dolaye ba. Sai mu zauna yara ƙanana su samu a gaba, yara da ba su taɓa aure ba, ba ki ma san ta yaya suka ma san yarinya ba ta fi shekara 25, 26, 27, sai ta zo ta zauna ta sa ku a gaba ta ce muku wai wannan magani in kin sha zaki mallaki mijinki. Namiji da kin aure shi shekara nawa kina tare da shi, baki taɓa mallakan shi ba, sai yanzu akan wani abu da baki san hawa baki san sauka ba, baki san me aka hada a ciki ba, har haɗo abubuwa a baku ku yi ta sha kawai don saboda ku kawai wai you're blind, kun makance, kuna tunanin wai the only thing da zai riƙe namiji shine ki sha maganin mata, ki zo ki zama super supernatural human being in bed, and then you think you've kin mallake shi. A wannan ba mallaka ba ne. There's nothing wrong with enhancing yourself in bed, but there's everything wrong in depending on only enhancement to hold your husband. Isn't that logic for us? It's simple. It is a simple thing. Be a good mother, be a good woman, do something for yourself, be someone for yourself other than an identity that I'm a married woman. Have an identity for yourself. Respect yourself, do the right thing, and that's it. You can never, babu dan adam a duniya nan da ya isa ya mallaki dan adam, be it namiji ko na mace. Mu da kama mun sa wannan magana. Magungunan nan da kuke sha yana da illa matuƙa a jikin mata sosai fiye da yadda mutane suke tsammani. Likitoci sun yi magana a kai, experts sun yi magana a kai, amma mun ƙi mu ji, mun ƙi mu ji. Har yanzu mun ci gaba da bin malamin gargajiya da 'yan mata da kawalai da suke yawo akan hanya domin su baki wani tsimi da zaki sha. Gobe sai ki ci a ce kina da cancer a womb ɗinki, ko a ce kina da wani ovarian issue, ko kafofinki suna ciwo. Do you know what you're taking in your body? I have heard, na ga study da ya nuna kan cewa taking too much of maganin mata yana affecting unborn children. It affects your ovaries because you actually don't know what you're putting in your body. But we think we don't, you guys don't care. The only thing you care about is an excitement of 10, 15 minutes. How can I put something in my body? How can you insert something in a place so delicate? You just be inserting different things. It is so wrong. You need to sit down. Ya kamata ku dawo ku yi tunani. It is not all about sex in marriage. It is not all about sex. There are plenty things to keep a home. Yes, sex is one of them, one of the important things. But it's not all. That is not all. Understand one thing. You cannot drink something you don't know. And these people, mutanen nan da suke mixing magungunan mata, ba su da kowane certificate ko license na haɗa magani. Eh, maganin gargajiya ana sha, amma wallahi yana da side effect. Wannan in particular yana da side effect, kuma yana affecting mata da yawa. Ku ne ba ku sani ba, akwai cututtuka kala-kala da yanzu yake jikin mata da sai a kasa magane kansu. Ƙwayoyi ne da kuke sha da kuma abubuwan da are not registered. They didn't go through testing or something. Yes, wasu suna aiki, akwai wanda wallahi dusa ne. Akwai wanda kawai wani abu za a har fitsarin jaki ana haɗa muku ku sha ba ku sani ba. To ya za ka sani ko fitsari ne ko kuma wani abu daban ne aka baki? Tunda baki sani ba. Ita da kanta ta haɗa maganin ba ta gaya miki ba, sai ta ce sirri ne. Me sirri abin da zan sha a ciki na?
To wallahi ku dawo ku daidaita tunaninku, ku yi tunani, ku san kan cewa some of these things are wrong, are bad for your health. There is nothing da ya fi health ki. Babu. Yau kika faɗi kika mutu, gobe zai miki kishiya. Daman me akwai wata. So everything you do for yourself, I always tell women, do everything for yourself, your own benefit, not just for someone. Yes, we love our husbands, but do they love us like that? Do you think maza yanzu za su zauna su yi ta kwamti kwamti suna har hada abubuwa? Yes, suna sha ba, amma ba irin namu ba. Allah ku daina, yara ƙanana suna cutan ku, ɗan kuɗaɗen ku da kuke yi har ku ci bashi, kuna cin bashi domin ku sha abin da ba ku san ko zai aiki ko gaibu. In kashe kuɗi na akan gaibu, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. There are natural things for you to take. Fruits, you can take fruits, you can take fresh milk, you can take milk, you can take honey, you can do a lot of, there are a lot of natural things that you can do to enhance yourself, which we all know. And every single magani da suke bayarwa does the same thing, and we all know that. It is the same thing. They tell you the same thing that abinda ayaba, in kika markaɗa ayaba da madara zai miki, shine abinda zaki ci, zaki samu idan kika sha goron tula. It's the same thing. Akan kun dame mutane, ku ta cin bashi, kuna cin bashi. Maimakon kuɗaɗen ku da kuke da shi, ku ɗan tsumulmula shi. Mace sai ta ce miki yau ban da ko sisi, gobe sai ki ji wai ta ɗauki za ta je ta sayi maganin mata na 50,000, 100,000, 100,000. Magani me? Ana zaman lafiya, ba hawan jini nake da shi ba. Wala kuma kan ku faɗa. Ku tara ɗan canjin ku, ku maida shi as kuɗin business, ku yi business ɗinku da kuɗin ku. Ku gani idan kin sayi dankali yau kika soya wa mai gida da safe ci, in baki ga wai mallaka ba. In kina son ki mallaki mijinki, wallahi ki zama kina da kuɗi. Kina da ɗan canjin ki, ko mun kaɗan ne, ki rinka ɗan karowa. In ya kawo kuɗin cefane ki ce, "To mai gida, ni ma ga ɗan 5,000, bari in haɗa a je a yi cefane." In za a biya school fees ɗin yara ki ce, "To bari in ɗauki na sali. Nauyin wannan yaro ɗaya shi bari in biya." In za a yi wani abu ke ma ki ɗan kalato, wallahi nan ne zaki ta, babu inda ya fi wannan mallaka. Shine mallaka, ki zama ke ma you are independent. Ba kullum ki tashi ki ce ina son kuɗin kitso, a'a, baya na yana ce zan je asibiti. Eh, an san it's his responsibilities, but it is also nice for you to take some of the responsibilities off his shoulders. That is when you can be able to say, me and my husband muna shawara. Ina namiji zai shawara da ke idan baki da sisi? Kowane irin act kika put in da daddare akan gado, wallahi da safe in baki da ko sisi ba abin da za a ce miki. Kawai dai ya san matan shi is good in bed. You should be better than just being good in bed. There are many other things that you can be as a human being and as a woman. I need you people to take that. Be that. Be a woman that is good in every single thing, not just in the night. That's just my shawara. I know a lot will hate me for this. Masu sai da maganin mata? Ai ba ƙarya na faɗa ba. Ba abin da kuka sani.